Wani rahoton arziki a Afirka na shekarar 2025 ya nuna cewa adadin yawan 'yan Afirka masu miliyoyin daloli zai ƙaru da kashi 65 cikin 100 cikin shekaru 10 masu zuwa. A halin yanzu, nahiyar na da attajirai masu biliyoyin daloli har mutum 25 da kuma mutum 348 masu aƙalla dala miliyan 100 da kuma mutum 122,500 masu aƙalla dala miliyan 1. A cewar rahoton na shekara-shekara da kamfanin Henley and Partners mai sa ido akan arziki ya wallafa, an yi kiyasin cewa tattalin arzikin Afirka ta Kudu da hamadar Sahara zai ƙaru da kimanin kashi 3.7 cikin 100 a shekarar 2025, inda za ta zarce Turai mai kashi 0.7 cikin 100 da Amurka mai kashi 1.4 cikin 100, inda ake hasashen cewa girman tattalin arzikin zai kai kashi 4.1 cikin 100 a shekarar 2026. A halin yanzu, Afirka ta Kudu ce ke da kashi 34 cikin 100 na masu dala miliyan 1 a Afirka, kusan daidai da yawan attajiran ƙasashen biyar da ke biye da ita, da yawan masu arziki a nahiyar da masu akalla dala miliyan 41,100. Ƙasar tana kan gaba cikin ƙasashen Afirka biyar da suka fi ƙarfin tattalin arzikin da suka hada da Masar da Morocco da Najeriya da kuma Kenya, wanda gaba ɗaya suka kai kashi 63 cikin 100 na attajiran nahiyar masu akalla dala miliyan 1 da kuma kashi 88 cikin 100 na masu akalla dala biliyan 1.